Da zaran an ce an ga jinjirin watan Ramadan, da zaran an ce an ga jaririn wata, to ai duk musulmi sai ka ga shiga cikin wani irin shiri na musamman, wani kintsi, wani tanadi. To wannan shine niyya din. Zuciyarka ta hararo, a to gobe haka ba zan ci abinci. Wannan shine niyya din. Masu ganin wai sai ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma ramadana 30 yawm, wannan ba wanda ya ce kai haka. A gashin gaskiya ma furta niyya da baka bid'a ne. Abinda zuciyarka ta kudurta shi ake cewa niyya. Yanzu misali, wace sallah ce a gabanmu zuwa anjima? Niyya kenan. Ba wanda ke tunanin sallah ta gaba magariba ce, abin nan ba magariba ba ce, sai mun yi tukumi sallar lisha. An gani ko? Yanzu bayan azumin Ramadan, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci wanne ne kuma za a je a yi? Haka abu yake, a niyya kenan a misali. Ka gane? Saboda ba wai sai lokacin da abin ya zo za ka ce Allahumma inni nawaita kaza kaza, la la la. Duk cikin ayyuka ba a ce ka furta niyya ba. Ibadar da kawai ita ce dole sai ka faɗi niyya shine aikin hajji. A aikin hajji dole ka furta niyya, ka ce Allahumma labbaika hajjan in ifradi za ka yi, ko Allahumma labbaika hajjan wa umra idan qirani ne, ko Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj idan za ka yi tamattu'i ne. Saboda haka wannan shine niyya ɗaya kenan. Na biyu, da zaran an ce an ga jinjirin watan Ramadan, ai kana hangen wata ne sukutun da guda. Watan nan kuma ko dai kwana 30 ne ko dai kwana 20 da nawa ne? Da tara. To masu ganin cewa a kullun dare sai kai niyya, wannan wahalar da kai ne. Saboda idan ka tafi akan cewa kullun sai kai niyya, to wata ran zaka iya mantuwa. Tunda kuma ka manta kenan baka da wani azumi. Me yasa ba za ka yi makanka mai sauƙi ba? Ka hango watan kawai gaba ɗaya. In an baka ikon yi shi kenan. In mutuwa ta zo, Allah da ya gani ka misali. Saboda wannan shine abin da ake nufi da niyya wajen azumin watan Ramadan. Allah ya karɓa mana ya sa mun dace.